Rabona Jama'a Foundation was established with the mission of providing support and assistance to those in need.
Muna godiya ga wannan ƙungiya da take tallafa ma jama'a, ƙungiyar Rabo na Jama'a wanda
So, a hannun wa muka barki yanzu? A hannun wa? Faɗa min waye ne? Alhaji ko Anti DJ? Da gunwa.
Operating across the 20 local government areas of Bauchi State and nationwide, the foundation has impacted positively in the lives of many people.
Akwai maganar su women empowerment, akwai maganar agric da kuma taimako na marasa lafiya da sauransu.
A wancan rana sai Allah ya kawo su garin nan, suka zo yadda suka zo suka bayar da alkhairi wanda mutane wanda suka amfana a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'a Foundation. A wancan rana da suka zo, mutane 94 haka aka zo aka raba wannan alkhairai.
One of the beneficiaries of the support of Rabona Jama'a Foundation is an elderly retiree in Bununu town of Tafawa Balewa Local Government who is in need of serious assistance.
A nan a Gwangwaranne a Bula suka kawo tallafi ma wannan shi bawan Allah wanda ya ce ya yi ritaya ne, ba kuɗin fensho, bare a ce gratuity, gashi kuma yanayi na damina, sa'an nan kuma ga ɗakin shi ya rushe.
Rabona Jama'a Foundation made a cash donation of 200,000 naira and foodstuff to this elderly person.
Da suka zo suka tabbatar da abin da za su zo, sai suka zo da tallafi, suka ce mu a matsayinmu na wakilansu a nan mu za mu zo mu miƙa tallafin. Muka zo da su waɗannan ma'aikatan, suka zo aka miƙa mu wannan bawan Allah tallafi, irin wannan buhuna da suke kawowa wanda shinkafa ne a ciki da shuga da kuma wake. Aka kawo masa buhu 20 da kuma gudumawan kuɗi naira 200,000 wanda mu muka karɓa. Na ɗauki amiran Fanwa, ga amiran Nisa'u Sunna, ga matan sarki, muka je muka miƙa mu wannan bawan Allah gudumawa daga Jama'a Foundation.
Muna godiya ga wannan ƙungiya da take tallafa ma jama'a, ƙungiyar Rabo na Jama'a wanda yake ƙarƙashin Minista Sadiya Faruku, wanda wannan tallafa Allah ya saka da alheri, Allah ya rufa asiri, abinda suke nema Allah ya ba su.
Amin ya Allah.
Abinda yake musu mai muni Allah ya kare.
Amin ya Allah.
Abinda kuma suke tsoro Allah ya hana shi.
Amin ya Allah.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin, amin.
Mun gode, mun gode.
The foundation also came across an abandoned adolescent girl in Azare who was disabled and sick, with maggot coming out of her body.
Yanzu akwai wata mata a garin Azare wanda ga ta tana da disability, ga kuma hauka, sannan aka je aka samo ta cikin ta tsutsa ne.
So, a hannun wa muka barki yanzu? A hannun wa? Faɗa min waye ne? Alhaji ko Anti DJ? Da gunwa.
The foundation was moved by her condition and decided to intervene. She was provided with medical care, food and shelter, and the foundation is committed to supporting her until she is fully recovered. Additionally, the foundation presented 300,000 naira to 30 girls in support of their education.
Mu a wannan gari, har ga Allah, Jama'a Foundation mu ba mu da abin da za mu mata sai dai addu'an alkhairi, saboda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Idza sana'a alaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u la." Idan aka muku abin alkhairi, to ku saka ma mutum da irin abin da ya muku na alkhairi. Idan kuma ba ku da abin da za ku saka masa na alkhairi, to ku ta masa addu'a. To wayannan ƙungiya Jama'a Foundation, ba mu da abin da za mu mata sai dai mu yi ta mata addu'a. Allah Ubangiji ya ƙara mata jagora, Allah Ubangiji ya tsare mata gabanta da bayanta, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ta.
With these giant strides, it is obvious that Rabona Jama'a Foundation is truly making a difference in the lives of many people in Bauchi State. Let's join hands in helping the foundation to achieve its mission.